Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da Majalisar Dattawan ƙasar nan ta tantance manyan hafsoshin tsaron ƙasar, har shugaban dattawa ke faɗin cewar za su ƙaddamar wa 'yan bindiga har ya maɓuyarsu. Yanzu haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wani gani na farko da hafsoshin tsaron ƙasar a fadar mulki da ke Villa Abuja. Hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙaddamar da bincike akan jagoran jam'iyyar APC na ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sai dai hadimansa sun yi zargin cewa wata maƙarƙashiya ce domin hana masa rawa gaban hantsi a takarar shugabancin ƙasa a 2023. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin dabbobi da kayan abinci ta ƙasa ta ba da sharuɗan da suka ce wajibi ne sai an cika su gabanin ci gaba da safara zuwa yankin kudancin ƙasar nan, duk dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Ma sauraro, Assalamu alaikum, Khalid Shatima ne yake muku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Mako guda bayan da haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin dabbobi da kayan abinci ta ƙasa suka tsunduma yajin aiki safara zuwa yankin kudancin ƙasar nan saboda nuna ɓacin ransu dangane da cin kashin da ake yi musu a yankin a dukkanin lokacin da aka samu wani yanayi na zanga-zanga ko dai rikici, wanda suka yi kukan cewar ana amfani da wannan damar wajen kashe su da kuma lalata musu dukiya, baya ga ƙorafin cewar ana musu haramtattun shingaye domin karɓar kuɗaɗen haraji waɗanda suke babu gaira babu dalili. Wannan ta sa al'ummar yankin kudancin ƙasar suka samu kansu a cikin tsaka mai wuya na tsadar kayan abinci da kuma dabbobi a dalilin wannan yajin aiki da ƙungiyar ta tsandama da ta kai ana samun rago ya zuwa naira miliyan 1 zuwa naira 800,000. Hakan ta sa mutane irin su Inam da Kanu sun koka da wannan matsaya tasu, yana mai cewar yayi kama da na yaƙi, bai kamata a yi shiru hakan dai ta ci gaba da faruwa ba. To amma dai zuwa yanzu a daɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fataucin kayan abincin da kuma dabbobi ta bakin shugabanta Dr. Muhammad Tahir ta zayyana waɗansu sharuɗa da har sai an cika su gabanin su amince su janye wannan yajin aiki.
Na farko, inda muke zaune da su a nan lafiya a nan arewa, to dole ne mu ma a bar mu mu zauna lafiya da su a can, domin saboda dokar Najeriya ta ba da dama, ɗan Najeriya da yana da dama kuma yana da hurumi ya zauna ko ina a cikin Najeriya. Na biyun sa, dole ne sai an samar da tsaro a rayukanmu, ba za a dinga barazanar kisa irin wannan kisan kiyashi ba. Dole sai an ɗauki mataki wanda ya zama to duk wanda ya aikata, to lalle ya tabbatar cewa lalle hukuma ta san cewa ya aikata laifi. Na uku, wayannan wanda suka yi mana kisan gilla tun daga yan sas har zuwa sasa, dole hukuma ta farauto su ta kama su domin saboda a gurfanar da su akan ce sun aikata laifi. Idan kuma ya zamanto wannan nan ba aikata laifi ba ne fa, kada ya zamanto a ce wani wanda ya zamanto baya ta'addanci a tura shi ya je ya ta'addanci ƙarfi da yaji, ba ma bukatan haka. Na ukunsa kuma, dole ne wa'annan al'ummarmu da aka kashe babu gaira babu dalili, ba su ci ba ba su sha ba, da kuma dukiyar mutanenmu da aka kona, da shaguna da gidaje da dukiyarmu da motocinmu da aka ƙone, wannan yana daga cikin sharuɗan dole sai an biya mu. Ba ma kuma gudun komi akan wannan. Na huɗu shine rashin tsaro akan kayanmu wanda zai zamanto a kasuwancin kawai kafin mu je an raba Najeriya kamar ba ƙasa ɗaya ba. Ya zamanto nan idan ka tashi lafiya kalau za ka je, idan ka tashi wani wuri kuma ba za ka je lafiya ba. Yanzu misali kamar daga Adamawa, in ka ɗauki kayanka misali tun daga Mubi, maimakon ka bi ta Taraba, Benue, Plateau, Cross River, Ebonyi, Abia har ka je Fatakwal, za a kashe sama da naira 450,000 zuwa naira 500,000, alhali kuma ƙasa ɗaya ce. Idan can ɗin ba ƙasar nan ba ce, to dole ne ya zama to a ba mu passport wanda za mu ce cewa lalle wata ƙasa ce za mu shiga. Amma in a Najeriya ne, dole ne a dawo da doka da oda. Mu masu bin doka ne, saboda haka mun yadda mu biya haraji na local government ko na state government a duk abin da take buƙata akan kowane irin nau'i na kaya. A can inda za mu sauke kuma dole ne mu biya su kowane irin nau'in kaya, mu biya su haraji na local government ko na state government. Amma daga inda muka biya muka tashi muka karɓi takardunmu na haraji na local government na state government, sannan duk local government da zaka taka, duk falwayan da zaka taka sai ka biya. Idan kai magana sai su ce ma this is my papa land.
Dakta Tahir Adamu kenan, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu fatauce kayan abinci da dabbobi ta ƙasa. Rikicin sasu dai yana cikin musabbabin abin da ya haifar da wannan matsala da ke jin cewar ƙwallalliya ce, domin Yarbawan sun hangi cewar buƙatar su dai ba za ta biya ba a siyasance, musamman a batun takarar shugabancin ƙasa a 2023 da ake zargin jagoran siyasar yankin Bola Ahmed Tinubu yana da hannu a ciki, musamman ganin yadda ya gaza tsawatarwa a lokacin da wannan saɓani ke faruwa har ta kai wasu su rasa rayukansu. A wani abu mai kamar arashi dai, yanzu haka hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta yi nisa a ƙoƙarin bin kadin hukumar ɗa'ar da ma'aikata ta Code of Conduct Bureau domin dai bibiyar fam ɗin shi Tinubun na bayanan da ke ɗauke da bayanan kadarorinsa da ya ayyana ya mallaka lokacin da kenan yake gwamnan jihar Lagos a matsayin gwamna daga 1999 zuwa 2007, kamar yadda jaridar The Gazette ta wallafa kofin wasiƙar da EFCC ta aike hukumar ɗauke da kwanan watan 9 ga watan Nuwamba 2020, wacce ke neman ba sun buƙatar ta aike matan akan batun tun a ranar 4 ga watan Satumba da kuma 9 ga watan Nuwamba 2020, ɗauke da sa hannun shugaban hukumar EFCC na yanzu, wato Abdulrashid Bawan, a lokacin yana shugabanta shiyar Lagos na hukumar ta EFCC. Ko da yake dai babu bayanan ko an ba su amsar wacce buƙata ko akasin haka ya zuwa wannan lokaci, kamar yadda da Gazette ɗin ta rawaito, amma dai ya zuwa yanzu hukumar EFCC bata amsa sakonnin neman ba sun binciken ba, kamar yadda dai kafa jarida ta nema, in baicin wani hadimin Tinubun wanda ya nemi da Gazette ɗin da ta ɓoye sunansa, da ya ce tuni Tinubun ya shaidawa Buhari a makonnin da suka gabata cewar ba shi da laifi akan zargin da ake masa, yana mai neman idan har sai an ci gaba da binciken to fa yana roƙon a yi shi bisa tsoron Allah. Amma dai ya ce Tinubun ya fi buƙatar a tsahirta da binciken, domin a cewarsa suna sane cewar ba komai ya taso da binciken ba face dai siyasa wanda Malami ke da hannu domin dai hana shi rawar gaban hantsi a 2023. Ko yaya masu hamayya cikin jam'iyyar PDP ke ganin wannan mataki idan ya ci gaba?
Ba a son mulki ya koma yankin Yarbawa, so ake mulki ya tsaya a arewa a ɓangaren abin da ya shafi APC ba PDP ba. Abin da nake so in gaya wa su jagororin jam'iyyar APC na namu na arewa, siyasa wato kimiyya ce. Yau cin zaɓe a Najeriya wani ɓangare shi shi kadai baya iya cin zaɓe. Dole arewa sai ta haɗu da ɓangaren Inyamurai ko da ɓangaren Yarba. Yarba nan yau in ka shatale su, to ka tuna fa mutane ne waɗanda suke da siyasa wacce take mai asali, suke da political verse. Ku fa 'yan arewa nan da kuke son ku shatale Yarba nan ba ku da political verse. Don haka Yau Yarbawan nan in ka ɗauke suna siyasa tun daga Action Group 1963 har zuwa yanzu.
Kamar ya political base?
Action Group ita zama UPN, ta koma APC. Su suke da certificate ɗin jam'iyyar APC. Yau idan ka ce ba za ka yi siyasa tare da su ba, sai dai su dafa maka. To yau idan ka ce ba za ka yi da su Tinubu ba, to group ɗin su Tinubu idan zaɓe ya zo 2023 za su iya antifa. Na biyu, group ɗin su Mai Mala Buni, su ne waɗanda ake kira irin su 'yan Rufa'i, irin su gwamna Badar na Jiga. Wannan group ɗin su ma yau in suka rasa takara ba za su dafa su Tinubu ba. Don haka su Tinubun nan, misali nake son in yi wa masu saurare na, taɓa gwadawa a shekarar 2011, amma su Tinubun nan suka ƙi zaɓen ɗan takarar su Nuhu Ribadu, sai suka je suka zaɓi Jonathan, kuma yankin Yarba ya jefa Jonathan ƙuri'a ya ci. Ni abin da nake so in gaya wa su 'yan jam'iyyar APC, wannan shure-shure ne baya hana mutuwa. Tinubun nan sun ce yau sun same shi da laifi, sun kama shi, za su hukunta shi. In gaya maka, Yarba sun yadda gaba ɗaya da su ake riƙe.
Yarbawa ko dai yaran Tinubu?
Ai Yarba gaba ɗaya suna tafiya da murya ɗaya ne.
Matashi Mustapha Mai Rawal kenan, guda cikin masu hamayya da gwamnatin jami'ar APC a Najeriya. Da wannan kuma za mu dawo nan Kano domin jin halin da ake ciki tun bayan da kamfanin mai na NNPC ya barranta kansa daga ƙoƙarin da dillalan fetur na ƙasa suka somo yi a ƙarshen makon da ya gabata ta hanyar ɓoye mai da kuma hana shi, da ƙorafin cewar an yi musu ƙari ne daga inda suke sayan man. A don haka babu wani dalili da zai sa su sayo mai da tsada su kuma ci gaba da sayar da shi a farashin naira 163. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa ta nan jihar Kano ƙarƙashin barista Muhuyi Magaji Rimingado. Tuni dai ta fara bibiyar gidajen man da ke nan Kanan domin tabbatar da ganin ba ɓoye man ba da ƙoƙarin kawo wahalarsa domin zama wukar ƙugun da zai sa a yi ƙarin man kame da suke guri. Daga nan teburin gauta, Salisu Baffayo ya tattauna da shi domin jin yadda rangadin hukumar tasa ya kasance.
Ba zai yiwu a ce kawai gwamnati ta runguma hannu ana ji ana gani a rinka tsawwala wa mutane kawai. Mutum yana da dama kowace iri ce kawai, to mutane su za su ɗanɗana kuɗa a jikinsu. Wannan ne dalilin da yasa muka nemi abin da ake cewa warrant na kotu, muka kuma je gidajen man nan. Kuma a yanzu nake maka maganganun nan, tun ƙarfe 9 mutanen mu sun fita. Director operation shine da kanshi ya leading, kuma ana zagayawa, kuma muna zuwa. Sannan mun tura mutane sun tafi NNPC, za su je su karɓo mana records na gidajen man da aka fitarwa da mai. Duk gidan man da muka tarar da cewa an bashi mai kuma bai ba da Man ba ko bai je ya ajiye man ba, wallahi sai mun kai shi kotu, kuma sai mun tabbatar da an ɗauki mataki. Kuma ni daga nan gidan zan rubuta, za mu recommending ma gwamnati ta karɓa filin gidan man, domin dama an bashi fili ne domin al'umma. Mun san ba za mu iya controlling din tashin dala ba, ba za mu iya controlling din ta shinkafa da ake sarrafa, amma ba za mu iya controlling din ɓoye kaya domin a ƙara musu kuɗi domin a tsawala mutane. Wannan kuma ba za mu iya bari ba. Abin da ya fi ƙarfin mu kuma Allah ya ga zuciyar mu, ya san inda muna da yadda za mu iya yi.
Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado kenan, shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Ta wannan kenan. Wani abu da ya fara ɗaukar hankali a siyasar Kano shine batun martani da Honorable Sha'aban Ibrahim Sharda, wakilin birni a zauren majalisar ƙasa, ya yi ga gwamnatin Kano kan cewar abin da ke faruwa tsakaninta da tsohon mashawarcin gwamnan akan harkokin yatsa labarai, Salihu Tanko Yakasai, ya fi kama da wasan kwaikwayo, domin abin da yake faruwa a cewarsa haɗin baki ne tsakanin gwamnan da kuma Salihu Tankon. Kalamai ne daidai bai yi wa 'yan halaliyar Buharin irin su matashi Musbahu Network daɗi ba, da ta kai sun zo da martani da Sha'aban Sharaɗan.
Mu magoya bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba mu ji daɗinsa ba. Kai shi abin ba ɗan gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba ne. Har za ka zo ka ce wai mai girma gwamna yana sane da abubuwan da ake yi na taɓa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ni na san cewar mai girma gwamna mutum biyu a cikin gwamnatinsa har da kwamishina ya kora a cikin gwamnatinsa saboda taɓa darajar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yau saboda ka san cewar buƙatar ka ta ƙare a jam'iyyar APC a Kano Municipal shine za ka zo ka fake da maganar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To mu magoya bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jihar Kano, wa'inda muke bin sa tun 2003, da wa'inda suka samu mukamai a gwamnatin Buhari suka tafi suka ban mu, da wa'inda aka nada, da wa'inda ma suka je Abuja suka laɓe suke kwasar ganimar ƙasa da sunan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk wanda ya ɗaga wa mai girma gauna yatsa sai mun lankwasa shi, tunda a gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba wanda ya isa ya mana shamaki.
Na ɗauka za ka yi ƙalubale ne akan abin da ya faɗa cewar bakinsa ɗaya waccan maganar korar mai taimaka mai na musamman akan harkokin yaɗa labarai.
Mutumin da ya sallamu wanda yake taimaka masa a harkar yada labarai saboda taɓa mutuncin mai girma shugaban ƙasa, amma ka zo ka ce wai bakin su ɗaya. Ina ganin cewar akwai rashin lissafi a wurin Sha'aban na ya zo ya yi wannan maganar ma ta taɓa mai girma gwamna. In dai wani ɗa a sunan tafiyar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai zo ya ce zai taɓa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai inda ƙarfinmu ya ƙare.
Matashi Musbahu Network. Da wannan kuma shirin zai leƙa yankin ƙaramar hukumar Gabasawa domin ɗaukar sako da ke bayyana ta bakin sakataren jami'ar APC na wannan yanki, Abdulrashid Sani Dawaki, dangane da karɓar katin jam'iyya.
A matsayina na sakataren jam'iyyar APC mai albarka ta karamar hukumar Gabasawa, bayan zama da shugabanni da aka yi na ƙasa zuwa mataki na jiha da kuma ƙananan hukumomi, mun samu kyakkyawan umarni daga shugabanninmu, wato ma'ana jagorori na wannan karamar hukuma. Ana kira da al'umma da su fito su yanki wannan kati na jam'iyyar APC mai albarka.
Yayin karɓar katin, shi kansa Honorable Mahmud Muhammad Santsi, wanda ke a matsayin kwamishina a ma'aikatar sufuri da kuma gidaje ta jihar Kano. Bayan karɓar katinsa, a cikin jawaban da ya gabatar, mun jiyo yana rabon tallafi ga shugabannin jam'iyya, inda ya rabar da naira miliyan 1.700 ga dattawan da kuma naira miliyan 2 ga escorts na wannan yanki.
Jam'iyya ce da take da shugaban ƙasa, jam'iyya ce da take da gwamna, mu a nan jam'iyya ce da take da minista, jam'iyya ce da take da kwamishina, jam'iyya ce da take da ɗan majalisar jiha, jam'iyya ce da take da shugaban ƙaramar hukuma, kuma jam'iyya ce da take da kawunsula a wannan mazaɓa. So saboda haka jam'iyya ce ta ƙasa baki ɗaya. Kuma muna so mu ƙara tabbatar wa mutane jam'iyya ce yar yayi, gwamnoni ne ma suke barin jam'iyyunsu suke shigowa wannan jam'iyya. Saboda haka duk abin da za a yi ya kasance Kano muna gaba gaba, kuma so muke a kanan ma an zo lissafi Gabasawa tana gaba, Gabasawar ma an yi wajen Joda, Joda tana gaba. Godiya ta zan ƙara miƙawa don Allah a gare ku duka da Allah ya kawo ku wannan guri don ku rako ni na yi wannan rijista tawa. Shugabanni na local government mutum 27 gaba ɗaya ga su a gurin nan. Shugabanni na kowace mazaɓa guda 11, 27 bakwai ga su a wannan gurin. Saboda haka babu abin da zan ce dai in ce Allah ya saka muku da alheri. Dama na taɓa ziyartar ku a mazaɓunku, mun zauna mun yi maganganu, kuma yau ku kuma gashi kun zo har gida, har gari na, har guri na. To ina so in ƙara tabbatar muku da cewa irin gaisuwan nan da muka yi wancan lokacin, yau ma ina daɗa jaddada ta. Duk wani mai mukami na jam'iyya a matakin mazaɓa, ₦5,000, sakataren jam'iyya 15. Sannan kuma shugabanni na local government su ma yanda wancan labarin ya karanta, su ma yanzu ana karanta irinsa. Kowanne shugaba na local government ₦10,000, sakatarensa ₦15,000, shugaban jam'iyya na local government ₦20,000. Don Allah a sha ruwa. Shugaban jam'iyya na local government ya zo ya karɓi wannan tagomashi don Allah.
Honorable Mahmud Muhammad Santsi, kwamishinan gidaje da kuma sufuri na jihar Kano. Yanzu yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoɗa da Sunusi Usman Ɗan Koro da ke a matsayin ɗan gwagwarmaya a wannan yanki. Ya zo da cewar batun dai buɗe ɗakin kwamfuta da ɗan majalisar tarayya na yankin ya yi kirarin cewar shine ya kawo. Babu ko da ƙamshin gaskiya cikin waɗancan kalamai nasa.
Wannan aiki Bello Hayatu Gwarzo ne ya gina guri, mai girma chairman na NCC Professor Umar Garba Danbatta ya bada kwamfuta, aka zo aka zuba. Haka kawai ya ɗauki jiki ya je ya buɗe da sunan shi ya gina. Wallahi wannan magana ba haka take ba. Muna kira gare shi ya gaggauta zuwa ya kare ta kansa. Idan ba haka ba za mu gurfanar da shi a gaban hukumar EFCC ko kotu, yana rintan aiki. Sannan magana ta biyu da ya duba da yaro matashi dan zamani Dr. Wailare, na farko ba dan siyasa bane, ba dan takara bane, dan karamar hukumar Makoda ne. Ya gina kafe guda huɗu a karamar hukumar Danbatta da Makoda. Akwai a Danbatta, akwai a Wailare, akwai a garin Juga da kuma cikin Makoda. Duba da irin ayyukan alkhairi da wannan bayan Allah yake kawa, ma'aikaci ne kawai a nan gurin kukila. Da wannan muke kira ga dan majalisar tarayya, mu abin da muka tura shi ya jingina da Gudaji Kazaure, ya dinga dora shi a hanya, ya aka ya goge ya koyi turanci. Wallahi abin da muke buƙata ga ɗan majalisar Danbatta Makoda, ya tashi a majalisa, a nan cikin majalisa. Sannan ina kuma shawartar ku da kuka tura ya bada ansa lokacin da kotu ta turawa kwamishinan 'yan sanda a bincike ka, kai da kaje kana bada ansa ranar 29 ga watan April 2019, tsakanin Sunusi Usman Dan ne mai magana da ɗan majalisar tarayya, waye ya karɓo ka a CID kwanan ka bi a kulle? Ga takarda, muna da document, muna da komai da komai a hannunmu.
Sunusi Usman Ɗan Koro ɗan gwagwarmaya daga Ɗanbatta da Makoda. Shi ma matashi Rabiu mai waya Limawa yabawa Honorable Hafiz Kawo Ibrahim yayi wakilin sa a zauren majalisar ƙasa a yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Daga na da irin ayyukan alkhairai da ya ce al'umma suna amfana da masu kansu 'yan siyasar wannan yanki. Yana mai mika buƙatar al'ummar yankin ga wannan wakili nasu.
Duba da aikace-aikacen alkhairi da yake a wannan karamar hukuma, bugu da ƙari da kuma kyautatawa 'yan jam'iyya da muke gani ana yi, wannan ta bamu ƙwarin gwiwa mu zo mu yaba masa, duba da yadda alƙawarukan da ya ɗauka mun ga yana ta ƙoƙari wajen cika su. Sannan mu kira a gare shi, musamman mu unguwar mu ta Lima, ko in ce wannan yanki na Hotoro da sauran mazaɓu, akan makabartan mu wanda mun ji akwai filaye da yawa wanda kullum ana cikiyar wanda zai taimaka ya zo ya siya domin a ci gaba da binne mamatan mu. To muna kira ga Honorable Hafizu Kawu akan ya kawo tallafi wajen siyan waɗannan filaye kamar yadda ya saba, kasancewar idan mutum bai yi ba muna zuwa mu faɗa. To shi kuma alhamdulillah yana ƙoƙari iyayensa, akwai titunan da mun ga yana ta yi a sauran mazaɓu, kuma sauran abubuwa da yake musamman asibitoci da ya mana a nan mazaɓar mu ta Hotoro, NNPC a nan Walawai, da kuma titina da sola da ya zo ya saka mana wanda har wannan unguwar ta shafa. To duk muna kiran shi akan a ci gaba da yi, amma waccan matsala ta siyan filayen makabartaccen titi.
Amma wani zai ce wannan aikace-aikacen da kuke godiya a kansu kamar riba kafa ne ta aikin da kuka zaɓi shi ɗan majalisa kuka tura shi wancan zaure ya je ya gabatar, ana gabatar da shi.
To ai kaga wannan titin da nake maka magana yana ɗaya daga cikin wanda ya kawo ƙudiri. Ai mu riba kafan dama muke so mu dinga gani a tattare da wakilin da muka zaɓa. A madadin kuma al'ummar wannan unguwa ta Lima gaba ki ɗaya, muna kira wancan zance nan filin makabarta akan ya waiwaye shi ya taimaka ya siya, duba da ya san muhimmancinsa.
Rabiu mai waya Limawa daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Ya sai yankin ƙaramar hukumar Kumbotso da muka ji wani taron rabon tallafi da zababben shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa ya ƙaddamar domin tallafawa al'ummar ƙaramar hukumar tasa. Har ma muka ji yana waɗannan kalamai.
Mu ɗauki hidimtawa al'umma a matsayin priority na dukkan abin da zamu yi a wannan council ta shekara 3 da zamu yi. Wannan dalili shi yasa tunda muka shigo muka tsaya muka nutsu muka mai al'umma ta fi buƙata na kusa, domin a considering dan a taimaka wa mutane kamar inda kai da mai girma gwamna kuke ba mu umarni a kullum muka zo gare ku don tattauna muhimman ayyukan da za su amfana al'umma. Mun yi yaƙin neman zaɓe, duk wanda ya zo wuri na nakan ce masa bana alƙawari, amma na yadda idan lokaci ya yi abin da za mu iya wanda zai yi a lokacin a yi a jira, sannan a kuma samun dama abin da zai yi a yi a wannan lokaci. Wannan alkawari guda uku da shi kadai na shigo ofis. Alkawari na farko, na yi wa matasa alkawari za mu ɗauki mataki akan manyan kamfanonuwa da muke da su a wannan faɗin ƙaramar hukuma. Nan da nutsar da kansuloli a ranar na kafa kwamiti.
Don cika wannan alkawari. Na ɗauko Kwamar Sabo, wanda shi ne vice president na ƙungiyar masana'antu masu zaman kansu na Najeriya, wanda ɗan wannan ƙaramar hukuma ne. Na bayi shugaban wannan kwamiti. Aikin da wannan kwamiti za su yi mana shine su karkaɗa dokokin da suka kafa kamfanoni. Menene haƙƙin 'yan Kumbotso akan wannan kamfanoni?
Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa. To amma daga yankin ƙaramar hukumar Wudil mun samu bakuncin Nasiru Salihu Daɗin Kowa, wanda ya zo bayan taya murna ga shugaban ƙaramar hukumar Wudil da kuma kansilolinsa kan zaɓarsa da aka yi. Ya ja hankali dangane da irin naɗe-naɗe da ya ce an yi a mazaɓar Lajawa, wanda ya ce matuƙar dai ba a mai da hankali ba, to fa za a yi wa jam'iyyar APC lahani.
Kirana ga shugabancin jam'iyyar APC na karamar hukumar Wudil da shugabancin gaba ɗaya na karamar hukumar Wudil da su zagaya su kuma binkita su ga cewa naɗe-naɗen mukaman da aka yi na mazaɓar Lajawa ana yi wa 'yan jam'iyyar APC bita da kulli ne a ciki. Don saboda haka a yi maza a nemi matakin gyara. Idan ba haka ba kuma an ɗauki hanyar da yadda za a kai jam'iyyar APC ƙasa a mazaɓar Laja, domin mu 'yan jam'iyyar ne kuma dole mu fito mu faɗi gaskiya akan yanayin yadda take tafiya na wannan yanayi na dimokuraɗiyya, domin dimokuraɗiyya ba zai yiwu a kasance a ce kai komai da komai yana hannunka ba, domin jama'a su ne jam'iyya.
Kana so ka ce a ƙaramar hukumar Wudil an yi kitso da kwarkwata kenan wajen bayar da mukaman siyasa a wannan ɓangare?
A mazaɓar Lajawa kaman hakan ne, domin yadda ake wa 'yan APC muna ganin cewa kamar ma kwangilar kashe APC din aka karɓo a mazaɓar Lajawa, domin idan ka duba waɗanda suka mata ɗin su ba da gudunmawa ko suka ba da gudunmawa tun farko, to fa ba da su aka tafiyar ba yanzu, kuma su nema ake a zub da su.
Nasiru Salihu Daɗin Kowa daga yankin ƙaramar hukumar Wudil. Daga Wudil sai mu dawo ƙaramar hukumar Gwale da ke cikin birnin Kano domin ɗaukar kalamai na madalla da irin tagomashi da Kwankwasiya ke samu a dai wannan ƙaramar hukuma, wanda ke bayyana ta bakin Muzammil Lulu.
Wannan jagorori namu na karamar hukumar Gwale gabaki ɗayansu sun yadda sun amince. Yau sharu na malam mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tabbatar da cewar cancantarsa da haƙurinsa ya cancanta sharu. Duk matsayin da ya kamata a jam'iyyance a ɗauka a bashi, ya kamata a bashi domin zai iya riƙewa. Yau haƙurinsa ya ja masa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf. Ina tabbatar ma haɗe da jagororinmu na karamar hukumar Gwale sun tabbatar da cewar yau an masa ciyaman na Kano Santarar. Karamar hukumar Gwale ta yi kyau, kowa ya karɓi wannan shirin. Yau musamman mu ƙara gode wa jagororin namu. Haka aka ɗauko Tasu Ibrahim, aka ce shine ciyaman na CRC. Yau Tasu Ibrahim tsohon ɗan majalisar jiha ne, gogagge ne, yayi wahala, yayi duk matakan da ya kamata ya zama ya zai zama. Sannan yau akwai Isham, shine sakatare. Ina tabbatar ma aka ƙara ɗauko ƴan Shehu, ƴan gwagwarmaya ce, duk irin ƙoƙarin da ka sani a siyasance ya mace tana yi, haka take yi. Dole ne mu ƙara gode wa Excellency Abba Kabir Yusuf sakamakon wannan nasara da muka samu a ƙaramar kuma Gwale, suka ewo mutanen da suka cancanta. Muna gode Abdullahi Zubairu Abiya, muna gode wa Alhaji Garba Disu da Alhaji Audu Kirare, dattijan arziki, da ɗan majalisar mu na jiha Yusuf Babangida Dawo Dawo, domin sun haɗa kansu sun yi abin da ya kamata.
Matashi Muzammil Lulu. Da wannan kuma za mu leƙa yankin jihar Jigawa, da jam'iyyar PDP reshen jihar ta ba da sanarwar koran Malam Aminu Ringim daga jam'iyyar PDP biyo bayan dakatarwar da aka yi masa makonnin baya da suka gabata. Bayanan hakan dai suna bayyana ne ta bakin sakataren tsare-tsaren jam'iyyar PDP jihar Jigawan, wato Honorable Babangida Muhammad Roni.
Mu ma mun zauna a mataki na committee members na jiha masu ruwa da tsaki, muka endorsing, muka yadda da cewa mu ma mun yadda da korar da mazaɓarsa sai masa.
Ba kwa kallon wannan mataki da kuka ɗauka a matsayin wata babba asara ga jam'iyyar PDP jihar Jigawa?
To ai dama ita siyasa yau wani ne ya shiga, yau wani ya tafi, kuma ita jam'iyya ko da yaushe in tana nan da ruhin ta ai ba zancen asara. To mutumin da baya yi tsakaninsa da Allah, menene zancen kayi asara shi? Dama ba naka ba ne, dama baya yi, baya zuwa taro, baya zuwa meeting. Duk abin da yake in an bada umarni baya bi. Uwar jam'iyya ta ƙasa ta bada umarni mu yi zaɓuɓɓuka, bai shiga ba. Saboda haka mun yi zaɓe na World Congress bai shiga ba, mun yi zaɓe na local government bai shiga ba, har muka zo muka State Congress. So baya cikin jam'iyya.
To akwai zargin cewa kusan duk wani bita da kulli ne daga shi tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido da ake masa a yanzu.
A'a, babu zancen bita da kulli. Mutumin da aka je uwar jam'iyya ta ƙasa na kwamitin amintattu ƙarƙashin Walid Jibrin aka kira shi a yi sulhu, tun daga wannan ranar bai sake dawowa ba. Aka zo jam'iyya ta ƙasa ta kafa kwamiti ya zo a yi sulhu, shi ma bai yi ba. Gwamnan jihar Sokoto mai girma Aminu Waziri Tambuwal ya zo har gidansa ya ɗauko shi ya kawo sa gidan mai girma Sallamido domin sasanci, amma bai yadda ba. Saboda haka Sallamido bai ma san muna yi, babu zancen bita da kulli.
Honorable Babangida Muhammad Roni kenan, sakataren tsare-tsaren jam'iyyar PDP jihar Jigawa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duka duka da wannan shirin na kowane gauta ya kammala, a madadin dukkanin abokan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Salisu Baffayo, Adam Suleiman da Abdullahi Lawal Dalhatu. Sai ko Nasir Salisu Zango da ke mashirye shirin, Khalid Muhammad Shatima da na gabatar nake cewa a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, murya jama'a.